Wannan haka yake, ya zama wajibi ga duk uwa da uba ku riƙa bibiyar 'ya'yanku da kuka aurar da su, waɗanda suke garuruwanku ko kuma waɗanda ba a garuruwanku suke ba, suna wata gari ko suna wasu ƙasa. Zai iya zama wajibi ku riƙa bibiyar al'amarinsu kamar yadda addini ya tanada. Ku zauna ku yi binciken irin zamantakewan da suke da mazajensu domin rashin faɗawa cikin wata masifa ta daban. Kamar yadda kuka sani, ita aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take da asali, wadda ita ce asas ko mu ce tushe wanda ake yani haifar da ɗan adam, ake samar da 'yan adam ta wannan hanya. To ya zama wajibi ya zamanto an tsare mutuncinta, an tsare martabar shi auren. Yara ƙanana sukan samu matsaloli wajen zamantakewa da mazajensu. Wallahi abin zai baka tausayi, zai baka mamaki. Wallahi idan ka ji yanayin ƙorafi da kuma abubuwan da yara suke tsintar kansu a gidajen mazajensu. Wata za ka ce mata, shin wai ba ta da iyaye ne? Iyayenta sun rasu, ma'ana marainiya ce? Za ta ce maka a mahaifiyarta tana nan, mahaifinta yana nan. To kin taɓa kai ƙorafi ko kin faɗa ga irin yanayin halin da kike ciki a zamantakewarki na gidan miji? Za ta ce, malam wallahi na faɗa, na gaya wa mamanmu, na gaya ma ƙanwar mamanmu, amma kullum na faɗa sai a ce in yi haƙuri, in je in zauna in yi haƙuri. To ku sani akwai wani yanayi yanda yaran nan ba za su iya haƙuri ba. Ina mai rantse muku da Allah wanda shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Jiya ranar Juma'a sai da na samu wannan matsalar da cewa malam ni ina da buƙata, Allah ya yi mini mai buƙatar namiji ne, amma malam mijina baya kusanta na, kuma malam ko na je wajen shi bai saurara na, malam gaskiya ina tsoron kar in shiga cikin wani yanayi. Yau ɗin nan da nake muku magana, yau Lahadi, a yau Asabar 22 ga watan Nuwamba, wallahi yau ma akwai wata kira ni ta ce min ita babu yadda za a yi wai halak ya kamata yani mutum mace ta ce wa mijinta ya sake ta ba laifi a wajen Allah. Na ce me yayi zafi? Ta ce malam wallahi sai yayi wata 8, wata 9, shekara bai kusance ni ba. Me ya faru? Bai da lafiya ne? A nemi magani mana. Me yake faruwa ne? So wannan matsalolin na yi imani ku iyaye kun sani, kuma kuna jin irin yanayin yadda yaran nan suke kawo ƙorafi, kuna jin yadda yanayin yaran nan suke kawo kuka. Masu imani ne, Allah ya tsare muku yaran nan. Wata yarinya bata taɓa sanin ɗa namiji ba, ku kuka wanke ta kuka kai masa. Wannan mijin shine farkon mutumin da ya santa a ya mace. Allah ya tsare ta kafin ta yi aure, yanzu kuma bayan ta yi aure kuke so ku jefa ta cikin musifa da bala'i. Kamar yadda na sha faɗa, ita sha'awa halattacciya ce. Hal yadda aka halicci yunwa, aka halicci ƙishirwa, aka halicci bacci, haka aka halicci sha'awa. Shi yasa ma masana suka ce a duk lokacin da gashi kana baka ci abinci ba amma baka jin yunwa, to kana da matsala. Gashi lokacin da ya kamata ƙwaƙwalwa ta huta ka yi bacci, lokacin da duk wani ɗan adam yake yin bacci, kai kuma bacci ya ɗauke a idonka, to kana da matsala. Haka ka ji shi baka jin sha'awa a matsayinka na ɗa namiji, baka jin sha'awar ya mace, kana da matsala. Haka ita ma ta ji ba ta jin sha'awar ɗa namiji a matsayinta na mace, tana da matsala. To ita wannan sha'awa halitta ce, babu yadda za a ce yarinya 'yan shekara duk kuma wadda za su kira ka su kawo maka wannan matsalar, wallahi za ka ga daga 'yan shekara 30 ne abin da ya ƙasa, shekara 25, 27, duk su ne. Kuma abin da zai baka mamaki, mafi yawansu za ka ga ba wai irinmu ba ne talakawa, za ka ga sun fito daga manyan gidaje ne. Don wata in ta gaya maka babanta sai kai mamaki, wata in ta gaya maka mahaifiyarta sai kai mamaki, wanda gidan akwai wadata, wanda mun sani cewa jin daɗi na abinci da abin sha yana ƙara tada ma mace sha'awa. To.
To a ce an bar mata duk wani abu da zai tada mata sha'awa a cikin fridge ɗinta tana da shi, amma kuma namiji bai iya kusantar ta. Idan aka zo aka zauna da shi ya ta tsaki ko kuma ya ta chatting, ta ce ko har kun sa yaran sun fara zargin kansu ko wasu cuta gare su ko ba sa tsafta ne. So ya kamata iyaye, wannan bidiyon na iyaye ne, wallahi wajibi ne ku riƙa zagayawa, in ma nesa ne ku riƙa wakilta wasu suna zama da yaran nan naku, suna jin menene matsalolin nan. Akwai mafita. Idan abin da ya shafi kiwon lafiya ne, sai a nemi magani, ya nemi magani, ita ma a nemi mata magani. Idan abin da ya shafi cutarwa ne, cin amana ne yake mata, to sai a ɗauki mataki. Wai kuna ganin auren nan da Allah subhanahu wata'ala ya halatta a yi sakin haka nan ya yi shi sakaka, ai akwai hikima. Akwai abin da sakin shine alkhairi a gare ta, shine alkhairi a gare shi. Domin shi aure ana yi ne domin a samu lada, a samu aljanna. To idan ya zamanto sanadiyyar ta ya shiga wuta, ai kin ga an yi ba ai ba. Sanadiyyar shi ta shiga wuta, ai kun ga an yi ba ai ba, an haifi ɗa mara zani. To abin da ake so shine a gudu tare a tsira tare. Kada zamanto abokin zama shine musabbabin da ya sa wani ya halaka. Wannan shine abin da ba a so. Ya zama wajibi iyaye mata, musamman ku mata, wannan abin ya rataya a kanku, dole ku riƙa sakanar da mu, mu iyaye maza. Mu ne muke fita muke nemo abinci, muke gwagwarmaya. Duk wani abu da namiji zai yi yana yi ne domin ya taimaka ma iyalinsa a ɗan samu abin da za a ci. So wasu abubuwan ba ma sani, ku kuma ku ne na kusa da su tun kafin ma ku aurar da su. Wallahi wajibi ne ku zauna da su, ku riƙa jin kukansu, kuma a riƙa magance abin. Haƙurin nan da kuke bayarwa ba fa zai kai, ba zai fa haifi ɗa mai ido ba. Domin ya an yi irin wannan ya fi a ƙirga, kuma mun ga irin ɓarnarsa. Allah ka sa mu dace.